Ina da fahimta irin ta wasu daga cikin magabata, duk wanda ya hau mota ya yi gudun ganganci ya faɗi ya mutu, to yana daga cikin sahu irin waɗanda suka kashe kansu. Ko kuma kasan motar ka ba ta da lafiya, ba ta da cikakken birki, ka ɗauki al'umma kai gudu da su na fitar hayyaci, ba ka da taya mai kyau, kai overload, ka je ka kashe mutane, to ka san me yake fuskanto ka, kuma ka san wani irin ganganci kai na salwantar da rayukan mutane, kuma ka tattali amsar da zaka baiwa Allah ranar kiyama. Ƙasashen duniya, Europe countries da ire-irensu, duk irin wannan mataki na kare kai daga munanan haɗura za ku samu suna kan wannan tafarkin, kuma aslan sun samo shi daga musulunci ne. Ba overload, ba overspeed, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Dukkan wasu ƙa'idoji na tuƙi da ƙa'idoji na abin hawa an karantar da al'ummar ƙasashen a karance, an aiwatar a aikace. Doka ta yi aiki a kan mai kuɗi da talaka, ƙarami da babba. To amma ƙasashen Afirka, ƙungiyar World Health Organization ta fito ta faɗi adadin mutanen da ake rasawa a kullum, dubban rayukan da ake rasawa da dubban rayukan da suke samun naƙasu, wani ya rasa ƙafa, wani ya rasa hannu, sakamakon munanan haɗura, saboda ana tuƙi na ganganci, tuƙin da babu ƙa'ida, ana kashe rayukan mutane a kullum. Kuma hukumomi babu wani mataki da suke ɗauka don daƙile wannan, don gudun kada a ce sun yi kar su ɓata wa mabiya rai. Shi yasa rayuka su suke ta salwanta. To ina mai gaya mana cewa idan ka hau mota kaga direba yana wrong driving, over speed, double overtaking da kai, ka shafa wa kanka ƙiyamun laili, ka ce direba ya tsaya sauke kan ba zai daina gudu ba. Amma asali ma yanzu fasinjoji sun fi son direba mai gudu, sharp shooter, daga an tashi daga gari kaza yanzu a jika a gari kaza. Malam, mutum ya taso ƙarfe 6 na yamma daga Lagos, sama da tafiyar 1000 kilometers, 6 na safe, earlier in the morning, zaka sun ce maka sun karaso. Kai daga je ka san tafiya ce aka wadda ba ta lafiya ba. Jama'a, ina fatan mun gane. Ku duba irin gudun da suke tsakanin Jos da Kano, tsakanin nan Kaduna da Kano, yan Sharon ne ko yan wane ne, haka za su rinka ɗibar mutane suna uwar watsi da su. Wai shi fasinja ya fi son mota daga yaho za a sauke shi, mota ma ba gudu an dinga tsaki kenan. Jama'a, ina fatan mun gane. Wannan dukka ganganci ne da wasa da rayuwa da ƙoƙarin sulhunta rayuwa. Muna roƙon Allah ka ganar da mu, ka ɗora mu akan tafarki na daidai. Allah ka tabbatar da mu. Ni fahimta ta nake faɗa, ina da fahimta duk wanda ya irin wannan ya je ya faɗi mutu, hukuncin ɗaya da wanda ya sa bindiga ya kashe kanshi. Kai gudun da kai kanka ka san cewar ga irin motarka, ga irin yadda yanayin hanyoyi suke, ga irin tayarka, ga kaza, ga irin yadda moto suka yi wa, ka je ka rinka irin wannan mahaukacin gudu, tsakani da Allah akwai babbar matsala. Muna roƙon Allah ka ganar da mu, muna roƙon Allah ka ɗora mu akan tafi daidai. Wannan fahimta ta sai na gaya muku, ina da fahimta akan wannan, kuma ba ni na fara wannan fahimtar ba, akwai daga cikin magabata masu wannan fahimtar. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wallahu ta'ala alam. Ina fatan an fahimci wannan tambayar. Wassalamu alaikum warahmatullah.